Kuma shine harshen annabawa da suka zo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawa har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mun aiko sai dai annabawa.
Sallallahu alaihi wasallam. لعلكم تعقلون.
Sai dai annabawa. Allah yana iya yin daga cikin miracle da ake ba ma annabawa. Annabi Ibrahim in ya zo gari da ainihin wannan shugaban da yake mulkin duniya, sai ya ce to Ibrahim yana jayayya, wato Annabi Ibrahim, saboda shi haka zai faɗa, amma mu zai mu ce annabi ko? Sai ya ce Ibrahim yana jayayya, yana cewa yana da Allah, sunan shi Lamarudu, Ƙur'ani ya faɗa sunan shi. Don haka me yasa Ibrahim yake yin haka? Tunda yana haka, ku neme shi duk inda kuka same shi, ku kamo mini shi, ko a raye ko a mace. Sai Annabi Ibrahim sai aka saka boda, duk bododi sai aka saka immigration, ba su ne suke bincike bakon fiska ba. To Annabi Ibrahim sai aka ce ga siffan shi, kuma yana yaren Kan'ana, Kan'ananci yake yi, ko kuma yana yare ne wato na ainihin mutanen wannan yankinsu, su Lamaruzu ɗin. Don haka Ibrahim ɗin nan in kun ji shi, abinda za ku yi, in kun ji shi yana wannan yaren, ku kama shi, shine Ibrahim. Sai Allah ya juya ma Annabi Ibrahim duk garin da ya zo, kawai in ya ji mutanen suna magana da gawe ya juya sai ya ji kawai yana yin yaren mutanen. Da suka tare Ibrahim, sun tare shi, suka tare suka ce kai ne muke tuhuma, an ce kana abin nan. Sai suka yi magana da yare, ya ce ni kuma menene? Sai tambaye su da yaren da suke maganan, sai tambaye su ya ce menene kuke tuhuma na? Sai ɗaya kalle shi ya ce a ba shi ba ne, shi baya jin wannan yaren, ka rabu da shi. Kaga shi Annabi Ibrahim bai yi magana ba, bellentana a ce ya ce, balle a ce ko ya faɗi maganan da ba daidai ba. Shi Annabi Ibrahim magana uku ne kawai ya ce nake tunani Allah ya yafe mini, amma ina tunanin wannan maganan kar Allah ya tuhume ni ranar lahira, ya fa yafe mishi. Sai aka ce Annabi Ibrahim wani magana ne kake tunanin Allah kar ya tambaye ka? Ya ce na ɗaya maganan da nake tunani, sarki ya tambaye ni ya ce Saratun nan wace ce nawa? Na ce yar uwata ce. Magana na biyu, na kalli masu bautan taurari sun ce mu je mu yi bautan taurari. Na ce na ɗaga ido na kalli taurarin nan, na gani taurarin sun gaya mini cewa ban da lafiya, don haka kuma ina jin ban da lafiyan tun da hasu suka faɗa. Saboda haka Allah ya yabe mishi. Amma sai masu bautan taurarin suka ce tun da sun faɗa tauraro ya suka gaya maka, e ƙwarai a bar su. Cikin taurarin akwai murika, akwai dalu, akwai sumbula, akwai ut, suna nan taurarin kawakibu, wato suna nan guda 12 ne. Wata rana zan zo in karanta muku guji sunayen taurarin wanda su suke amfani da shi. Sai ya ce magana na uku shine na faɗi na biyu ko menene na farko? Ya ce matarsa ‘yar uwarsa. Magana na biyu ya kalli wannan taurari.
ونظر نظرة في النجوم.
Magana na uku ya sassare gumaka sai ya ɗaura ya ce ku tambayi babban in yana magana. Wannan shine kawai abin da ya yi. Don Allah ka shigo yanzu, ka shigo wani gari ka gani, ban faɗa garin ba, shigo wani gari ka ji in dai ƙarya ne, papa girl akwai zuba papa. To fa shi wannan maganan fa shi yana ganin wai yayi laifi. To ka duba ya kake tsammanin idan ka samu wani yana zuba papa akan ƙarya, papa ya ta zuba papa papa kawai. Allah ya shirya da mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
آمين آمين.
To wannan Annabi Ibrahim ya zo Misra. To shine Allah ya ce kissan nan,
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
ya ce za mu ba ku labarin, duk da ba yaren da larabci aka yi labarin ba, amma zan saukar da labarin nan a cikin littafin Alƙur'ani, fiye littafi a duniya. Ba mu ce littafi a duniya babu littattafai ba, amma mu musulmai babu littafin da ya fi mana littafin Alƙur'ani. Mu musulmi in kana so ka ga fushin shi, ka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu musulmai in kana so ka ga fushin musulmi, ka taɓa Alƙur'ani. Amma don ka taɓa kamare mutum sai yafe maka, ka zage mutum ya yafe maka, amma wannan hurumin ba huruminka ba ne. Wasa da Alƙur'ani ya fi ƙarfin bawa, wasa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin bawa. Ko wani ya ce ba komai, to wanda ya halicce shi ya ce da komai.